Iya wannan lokaci na shekara guda ɗaya da na yi a ofis, mun samu kimanin petitions daga 20th January na last year zuwa 20th January na wannan shekarar, mun samu kimanin aƙalla petition complaints kenan, mun samu aƙalla kimanin 1,700.
Zuwa yanzu.
Zuwa yanzu. Daga ran da na kama aiki zuwa yanzu, mun samu aƙalla kimanin 1,700. Wataƙila wani ne a gefe ko shi wanda ya zo ɗin ma yake tunanin shi jami'in gwamnati ne, amma kai abin da ka sani kawai kana da mai laifi a gabanka ko kana da wanda ake zargi a gabanka, kuma za ka kalli takardu da suke gabanka, documents da duk ka harhaɗa, wanda su za su nuna cewa ya yi abin ko bai yi abin ba. So abin da takardun suka nuna shi ne abin da bincike zai, hanyar da bincike zai ɗauka.
Ma'ana dai
Ba na ɗaukan ma wai ko an ga wai jami'in gwamnati a gabana, ba tun yau ba, ina ga na fuskanci sakatarorin gwamnati na wasu jihohi a Najeriya, na fuskanci kwamishinoni, na fuskanci permanent secretaries na federal government da na state government haka. So kawai in kana aikin ba ka kawo ma wai ko wani jami'i ne ko a'a, kai ma jami'i ne dama da kake aikin.
Shekara ɗaya kana jagorantar wannan hukuma, wane irin abubuwa za ka bayyana cewar ka samu nasarori bayan kasancewar shekararka guda da fara jagorantar ta?
A'uzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A cikin ikon Allah, yau ranar 20 ga watan August na shekara ta 2026 nake cika shekara ɗaya da wannan muƙami na shugabantar hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe, yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, wanda mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya naɗa, ya yi announcing, ya naɗa ni ranar 1 ga watan August na shekarar da ta gabata. Ita kuma majalisar dokoki ta jihar Kano ta screening ɗina, tantance ni ranar 12 ga watan August na shekarar da ta gabata. A bayan an yi screening ɗina a ranar 20 ga wata na shekarar da ta gabata, a watan August kenan, mai girma gwamnan jihar Kano ya rantsar da ni a fadar gwamnatin jihar Kano, inda ya umarce ni na fara aiki a nan take. So da farko ina so na yi amfani da wannan dama na miƙa godiyata ga mai girma gwamnan jihar Kano bisa ɗauko ni da ya yi ya bani wannan nauyi, kuma da kuma dukkanin haɗin kai da goyon baya da yake ba mu domin mu gabatar da aikinmu cikin nasara. Bayan na kama aiki a wannan hukuma, nasara ta farko da nake jin daɗin cewa an samu shi ne nasara ta inganta ilimi da kuma gogewa ta ma'aikatan wannan hukuma. Zuwa na wannan hukuma, aƙalla ba a ƙasara ba, na gabatar da training kala-kala a cikin gida da kuma wajen wannan hukuma. Na ce a cikin gida, ma'ana ga staff ɗin wannan hukuma da kuma sauran ma'aikatan da suke a faɗin jihar Kano baki ɗaya. Ma'anar tasirin hakan shi ne domin a koda yaushe akwai buƙatar cewa ka inganta wa mutane ƙwarewarsu da gogewarsu akan aiki domin su samu su baka aiki domin a samu nasara. Wala Allah irin nasarar da aka dinga samu a bayan na kama shugabanci ba ta rasa nasaba da ƙara gogewa da su ma'aikatan suka samu suka yi. Aƙalla ba a ƙasara ba, a record ɗin da nake da shi ya nuna cewa mun gabatar da training ga ma'aikatan gidan nan sau 22 a cikin shekara Cikin shekara guda ɗaya.
Cikin shekara ɗaya.
Karo karo, an yi ɗaya, an yi biyu, an yi biyu, an yi uku, an yi ba su training sau 22. In an ce sau 22, ana nufin cewa wataƙila wani a cikin 22n ya samu training guda uku, wataƙila wani ya samu huɗu, wani ya samu ɗaya. Kimanin dai ma'aikatan da muka horar a cikin wannan training guda 24 sun kai kimanin 323 waɗanda muka ba su training, wanda muke da record ɗin shi a ƙasa wanda muka ba su. Duk da yake ma'aikatan a gidan ba su kai wannan adadin ba, to amma wani za ka ga cewa ya fito a wannan training ɗin, wani ya ƙara fitowa a wancan, wani ya samu biyu, wani ya samu uku, kamar yadda na abin nan. So ka ga in ka ba a wannan, on the average za ka iya cewa kowane ma'aikaci na gidan nan ya samu training, sai dai a ce wani ya samu sama da sau ɗaya kenan. Banda haka kuma akwai abin da muke cewa rigakafi ya fi magani, ma'ana cewa dole ya kamata dukkanin sauran ma'aikatan gwamnatin jihar Kano akwai buƙatar su ma ce a ƙara wayar musu da kai, a nuna musu ya cin hanci da rashawa yake, meye illolinsa, da kuma muhimmin dabarun da ake bi domin a kaucewa cin hanci da rashawa.
Domin za ka iya samun yanayin da za ka ga cewa wani yana aikata laifukan ma ba tare da ya san cewa ko yana aikata laifin ba, wataƙila ya raina laifin da yake yi, abin da yake ɗin ya raina shi. Amma mun samu mun ba su horo a karo daban-daban, aƙalla wannan shi kuma mun samu mun ba su horo da dama. Misali, kamar akwai a faɗin jihar Kano muna da kimanin daraktoci kimanin 800. Dukkanin daraktocin nan kimanin 800, dukkaninsu na gabatar musu da takarda wacce za su bi domin su gane cewa meye cin hanci da rashawa da kuma dabarun da za su bi su kauce masa. In akwai waɗanda ma ba su samu sun halarta ba, to wataƙila wani laruri ne ya sa ba su samu sun halarta ba. Kuma dukkanin wannan abin da aka yi, mai girma gwamnan jihar Kano bai ma don a ba abin kulawa ta musamman, ɗauke su ake gaba ɗaya daga faɗin jihar Kano a kai su wata jiha maƙwabciya domin a samu attention ɗinsu, a samu lokacinsu da kyau da kyau a ba su wannan horo. An yi wannan horo ne tare da haɗin gwiwar a ofis ɗin sakataren gwamnati na jihar Kano. So wannan yana daga cikin irin kamar capacity building haka da muka samu na ma'aikatanmu da kuma sauran ma'aikatan gwamnatin jihar Kano. Haka zalika mun yi ma principals ɗin jihar Kano na senior secondary school baki ɗaya, za su kai kimanin kusan su 900. Su ma dukkaninsu duk an fitar da su daga faɗin jihar Kano, wasu an kai su Kaduna, wasu an kai su Zaria, an ba su wannan horo a karo a batch batch kenan haka da sauransu. So wannan ya ƙara inganta aikinsu, ya ƙara kawo tsafta a cikin aikin gwamnati a cikin jihar Kano. Kuma wannan yana daga cikin abin da muke alfahari da shi, muke ganin cewa in Allah ya yarda mun samu mun tsaftace, mun ƙara killace aiki da ake yi a cikin jihar Kano. Domin a koda yaushe abin da kamar yadda Bature yake faɗa, prevention is better than cure, ya fi tasiri, ya fi ma'ana a ce kai maganin laifi kafin a ce a aikata shi. In za ka iya tare shi, in ka tare shi ya fi tasiri kafin don ba ka ce sai abin ya faru ba. Wataƙila in ka samu likita ƙwararre guda ɗaya, zai iya zuwa wani gari haka ko wani community ya je ya wayar musu da kai yadda za su kauce wa malaria. To wannan likitan tasirin shi ya fi akan cewa a bari sai garin ya malaria ta ɓarke, ka ɗauki likitoci guda 10 ka je ka ce su fara duba su suna ba su magani. Ya fi tasiri kuma ya fi abin da ake cewa a turance cost effective, ma'ana cewa ya fi zuwa cikin rangwame ma a wajen tsarin aikin gwamnati. A bugu da ƙari kuma, a iya wannan lokaci na shekara guda ɗaya da na yi a ofis, mun samu kimanin petitions daga 20th January na last year zuwa 20th January na wannan shekarar, mun samu kimanin aƙalla petition complaints kenan, mun samu aƙalla kimanin 1,700.
Zuwa yanzu?
Zuwa yanzu. Daga ran da na kama aiki zuwa yanzu mun samu aƙalla kimanin 1,700.
Me kake ganin ya janyo waɗannan yawan ƙorafe-ƙorafe da aka samu?
To a koda yaushe kamar a ce ko likita ne ko asibiti, inda ka ga cewa ana tururuwa, to wataƙila mutane sun san suna samun waraka ko suna samun sauƙi ne. So mutane suna da yaƙinin cewa duk abin da suka kawo mana nan gurin za a warware musu shi cikin sauƙi, cikin nasara. To ina ganin hakan shi ya sa suke kawowa. Abin sha'awa ma shi ne za ka ga irin ƙwararru kamar lauyoyi, irin law firms da dama sun maida nan gidan wannan hukuma ita ce hanyar da suke bi suke warware irin ƙorafe-ƙorafen da suke samu daga hannun abokan hulɗarsu.
Akwai ƙorafe-ƙorafe da sukan shafi jami'an gwamnati. Shin wane irin mataki kuke ɗauka wajen ganin cewa an gudanar da bincike ba tare da ɗaukar ɓangare ba?
A to ko da yaushe shi irin wannan aiki, kamar yadda na saba faɗa, abu ne da ba sabo ne a wajenmu ba. Aƙalla na yi kimanin shekara 18 ko sama da haka ina aiki a hukumar ICPC kafin mai girma gwamna ya ɗauko ni ya bani wannan muƙami. So ina ganin shi in dai har za ka bi duk aiki da ake yi, akwai ƙa'idoji da aka shimfiɗa na yin aikin. So ina ganin in dai za ka bi ƙa'idojin aikin ba tare da kana tsallake su ba, to ina ganin cewa ba za ma ka yi tunanin cewa wai ko jami'i ne na gwamnati ko babban ma'aikaci ne ko duk ma ba zai ma zo tunaninka ba. Kawai aiki kake yi, shi ne a gabanka, kuma shi za ka yi, kuma za ka tabbatar da cewa kawai ka bi ƙa'idojin da suke cikin aikin nan, sai ka ga cewa kawai ka yi aikinka ka gama. Wataƙila wani ne a gefe ko shi wanda ya zo ɗin ma yake tunanin shi jami'in gwamnati ne, amma kai abin da ka sani kawai kana da mai laifi a gabanka ko kana da wanda ake zargi a gabanka, kuma za ka kalli takardu da suke gabanka, documents da duk ka harhaɗa, wanda su za su nuna cewa ya yi abin ko bai yi abin ba. So abin da takardun suka nuna shi ne abin da bincike zai hanyar da bincike zai ɗauka.
Ma'ana dai
Ba na ɗaukan ma wai ko an ga wai jami'in gwamnati a gabana, ba tun yau ba, Ina ga na fuskanci sakatarorin gwamnati na wasu jihohi a Najeriya, na fuskanci kwamishinoni, na fuskanci permanent secretaries na federal government da na state government haka. So kawai in kana aikin ba ka kawo ma wai ko wani jami'i ne ko a'a, kai ma jami'i ne dama da kake aikin ai. Kuma aikin kamar likita ne, a ce wai ya yake duba patient, ai wai mai kuɗi da talakan patient. Ai in dai mara lafiya ya zo gaban shi kawai, shi abin da ke gaban shi kawai mara lafiya ya zo gaban shi, ya zai bi ya warkar da wannan, hanyar da zai bi ya samu sauƙi da rashin lafiyar da ya zo da ita. So mu haka muke aikin mu kawai muna yi, ba ma kallon wai ko kai babban jami'in gwamnati ne, ko kai ƙaramin jami'in gwamnati ne, ko kai ɗan kasuwa ne, ko kai ɗan a'a, abin da ke gaban mu shi muke fuskanta, shi muke yi, babu ji babu